Ga labarai guda shida da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Ana shirin siyar da Ter Stegen idan aka kammala ɗaukar ɗan wasa Joan Garcia daga Espanyol. A taron da shugabannin Barca suka yi a jiya, an tattauna batun masu tsaron gidan, inda aka tabbatar da cewa idan aka kammala ɗaukar Joan Garcia, to tabbas za a siyar da Ter Stegen. Kulob ɗin ya riga ya miƙa tayin ɗan wasan ga hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, kuma suna da yaƙinin samun amincewar ɗan wasan, kamar yadda eSport Rack One suka rawaito. A labari na biyu, Araujo ya yanke shawara, inda ya yanke shawarar cewa zai ci gaba da zama a Barcelona. Ɗan wasan bayan na Uruguay ya ƙudiri aniyar ci gaba da zama a Camp Nou. Yana so ya dawo cikin manyan 'yan wasan da ake fara wasanni da su. Hansi Flick na da yaƙini a kan ɗan wasan, kuma shugabanni suna ganin shi a matsayin ɗan wasa na musamman kuma mai tsaron baya jajirtacce. Ficewa daga kulob ɗin a wannan kakar wasan babu shi akan teburin ɗan wasa Araujo, kamar yadda Rack One ta rawaito. A labari na uku, mai tsaron ragar Espanyol Joan Garcia na iya karɓar tayin Barca nan ba da jimawa ba, inda aka tabbatar da cewar idan aka samu amincewarsa, Barca za ta kammala sayansa, kuma wannan yana da nasaba da shirin siyar da Ter Stegen da Barcelona ta ƙudiri aniyar yi, kamar yadda Rack One ta ƙara rawaitowa. A labari na huɗu, ɗan wasa Raphinha, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan wasa a Barcelona da kuma duniya da kuma Brazil gabaki ɗaya, ya yi wani alkawari tare da ƙudurtar cewar yana fatan ya kammala wasan shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda Raphinha ya ce, "Ina fatan na gama rayuwar ƙwallo ta a nan Barca." Wannan furuci daga Raphinha ya nuna cikakken ƙauna da amincewa ga kulob ɗin na Blaugrana. A labari na biyar, sabon kayan gidan da Barcelona ta sa a shekarar 2024 da 2025 na kakar wasa, an yi ittifaƙin cewar shi ne kaya mafi shahara a tarihin Barcelona. Kuma an bayyana cewa wannan sabuwar rigar da Barcelona ta sa ita ce riga mafi yawan siyarwa da kuma mafi ƙayatarwa daga lokacin da aka kafa Barcelona zuwa wannan lokaci, kamar yadda Memorabilia 1899 suka rawaito. Labari na shida, Joan Gamper Trophy ne, inda Barca za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafar da Cesc Fabregas yake horarwa daga ƙasar Italiya, wato Como, inda aka tabbatar da cewa kulob ɗin na Como su ne za su kara da Barcelona a gasar Joan Gamper Trophy wanda aka saba yi gabanin fara kowace kakar wasa, wanda daga shi ne za a soma La Liga. Wannan yana nuna Barcelona tuni ta riga ta fitar da wanda za su kara a wannan shekarar. Idan za ku iya tuna, a wacce shekarar Barcelona ta buga wasa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco har ta yi nasara akan Barcelona gabanin fara kakar wasa ta bana, kamar da Diario Sport suka rawaito. 'Yan amana, a cikin waɗannan labarai, wani labari ne ya ji hankalinku? A bayyana mana ra'ayi. Na gode. A huta lafiya.